إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مستمرا مزيدا إلى يوم الدين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Laraba 11 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau shekaru 1447, wanda ya daidai da 21 watan Disamba 2025. Wannan shine majalisinmu na uku cikin karatunmu na Unwanul Hikam na Al'allama Al-Busti rahmatullahi alaihi, cikin 505 a birnin Maiduguri a Masjidul Ikhlas muke karatun wannan littafin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauwaka mana karatu da fahimta, kuma ya sa mu zama masu aiki da abin da muka karanta saboda neman yardan shi. Kuma muna tawassuli da karatun kamar yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu cikin firdausi bila sabqin azabin wala hisabin, huwa waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allah rufa mana asiri, ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. A darasin da ya gabata mun karanta baiti na 11 ne sai muka tsaya. Yau za mu tashi washdud yadayka ko? Na'am. Gabanin mu shiga cikin karatun, bil munasaba muna cikin watan Rajab ko? To wannan watan akwai bid'an da ake yi wadda ita yanzu qurabatal indiras ta kusan kila ta zama babu, ta gushe, amma akwai burbushi har yanzu. Wasu suna azumtan wannan watan, suna azumtan wannan watan da sunan akwai sunna da kuma falala yin akan azumtan wannan watan. Shine sai Amirul Mu'minina fi zamanihi Ibn Hajar, Ahmad bin Ali Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta risala, ya ce Tabyinul Ajab bima warada fi fadli Rajab, ya ce bayyana abun al'ajabi da mamaki kan abubuwan da suka zo na falala na azumtan wannan watan. Kaji sunan littafin, matakai mutum kar ya azumci wannan watan da sunan wani falala na musamman. Saboda haka kada mutum ya ji wani hadisi na ƙarya ya azanci wannan watan da sunan falala na musamman khas, wadda mutum zai iya koma ya duba littafin da aka faɗa. Kuma an kai kana anguwa, kila akwai masallacin da kake sallah, akwai tsofaffi wadda suna azuntan wannan azumin, to ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka yi amfani da hikima, ka zo da hadisai, ka ce za ka yi bayani akan azumi da falala. Kawo azumin Annabi Dawud, kawo hadisi, ka bayyana falalan, ka yi bayanin ingancin hadisi. Kawo azumin Litinin da Alhamis, kawo ayyamul bid, ka yi shimfida mai kyau, ka ce wannan daga annabi sun tabbata, sai kuma ka yi bayani abin da annabi bai zo da shi ba. An kayi da sunan neman lada, ba za ka samu lada ba. Shine sai ka ce malamai manya-manya sun yi bayani wannan azumin da ake yi na wannan watan, in dai za ka iya bincika ka samu daga su Imamu Malik, zai fi ba da armashi. Sai ka ce a cikin Malikiya, Imamu Malik na cikin Malikiya, shugaban Malikiya ya ce, kawo bayanin shi, kawo na Shafi'i, kawo na Ibnu Hajar, ka yi bayani, insha Allah za su fahimta. Amma in ka je ka ce ƙarya, to mun ji wannan, sai ya kayi amfani da hikima, saboda ya zama kai manufarka a bi sunna, a bar bid'a. Wannan shine. Karka ce kai ka san wani abu kana so ka yi bayani, ƙarya ne wannan.
Ko ka yi ma abin ba zai yi amfani ba, saboda alkalamu idza kharaja min alqalbi dakhala fil qalbi ne. Manufanka shiriya ne, ya fita daga zuciyanka ne, zai shiga zukatan wasu su fahimta. Amma in manufarka kawai ka tashi ka yi magana ko a ce kai ka iya, wannan ba zai yi tasiri ba. To Allah shi kyauta. Qala an-nazim rahimahullahu ta'ala: washdud yadayka bihablillahi mu'tasiman fa innahu ar-ruknu in khanatka arkanu. To shadda ya shuddu, haka ne ko? Shadda ya shuddu ko ɗaya? Akwai na ɗaure kuma akwai na guduwa, haka ne ba? Na'am. Wadda Ibn Malik ya kawo cikin Lamiyatul Af'al inda ya bayani, za ku iya kawowa ya bayani shaddan nan fi'il ne mudha'af, yana zuwa da ma'anan guduwa. Shaddal qawmu, shadda rajulu fi sayrihi. Shadda akwai na muta'addi, akwai kuma lazim, haka ne ba? To shi na ɗauri muta'addi ne, shi na guduwa ko na sauri shi lazim. To a ka'idan su wa dhamma aina mu'addahu, in fi'il din mudha'af ne muta'addi zai zo bi dhammi al'aini. To amma wannan in ka koma can zaka ga bayani a nan washdud na ɗauri ne, na ɗauri daga shi ne aka ɗauki ma'anan washdud ya ɗaika, wato ka lazanci ko kuma ka ɗaure hannunka abinda yake ka lazanci, wato washdud yadayka bihablillah, kai riko da igiyan Allah, abinda ake so a isar maka kenan anan. Amma sali washdud yadayka, ka ɗaure hannayenka, bihablillahi, da igiyan Allah, mu'tasiman, alhali mai riko da ita. Amma abinda ake nufi washdud yadayka bihablillahi, kai riko da igiyan Allah, awthaqu ural iman, akwai littafi haka ba? To wannan washdud yadayka bihablillah, igiyan Allah, man yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. To kaga cikin samaratul imani ne duk musiban da ta samu mutum sai kaga mutum yana da tabi'a na yayi riko da Allah. Washdud yadayka, ka daure hannayenka, bihablillahi, da igiyan Allah, mu'tasiman, alhali mai riko da ita, fa innahu rukunu, fa innahu ko lalle shi igiyan Allah, ar-rukunu shine madogara, ita ce mafaka. In khanatka, in sun hayince ka, arkanu, inda ka je ka dogara, ha? Rukunai, abubuwan da ka dogara da su, in sun hayince ka ba su taimake ka ba, to ka sani dama shi na Allah shine mafaka, shine madogara wadda zaka je ka dogaro, ka yi dogaro da ita. Tanan fa innahu rukunu in khanatka arkanu. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama farko zaka iya tunawa yace taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan aw kama qala. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace na bari a cikin ku, na bar abubuwa guda biyu, duk wanda ya riko da su to ba zai taba bata ba. Sai yace littafin Allah da sunna ta wadda na karantar da ku. Kaga wannan washdud yadayka bihablillahi, wannan ma zai shiga ciki, mutum yayi riko da sunna, yayi riko da fahimtar magabata. Bihablillahi mu'tasiman fa innahu ruknu in khanatka arkanu. Biɗa za ta ha'ince ka, zaka ɗauka eh kai kana yin abin da yake daidai zaka samu lada, amma kuma sai ga kul hal unabbiukum bil akhsarina, kuma kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan. Kaga Allah subhanahu wataala kuma ya ce man yatawakkal ala Allah, wanda yayi dogaro da Allah, fa huwa hasbuhu. To Allah madaukakin sarki kad ne ta ishe ka, wato dogaron da kai ta ishe ka, Allah madaukakin sarki ya ishe ka. To duk abin da kake ciki sai ka zama mai dogaro da Allah subhanahu wataala. Kaga wannan tawakkuli na gaske wadda maganganun wasu a gaba za su zo wadda akwai alaka a tsakaninsu. Amma tawakkul, kasan akwai tawakkul kuma akwai tawakkul. Tawakkul mutum bai ɗauki sababi ba, ya yi dogaro da wani abu. Tawakkul ya ɗauki sababi kuma ya yi dogaro. Na'am. Kaga tawakkul wa khawar wa da'af.
Haka Sheikh Ali ya ce. Misali, mutum ne yana da gona a nan, ga kogi ya wuce ta gefen gonan shi, sai ya zo ya yi alwala da kogin kuma yana roƙon Allah, Allah madaukin sarki ya kawo ruwa. Ka gani? Ga ruwan, to me ya kamata ka yi? Ka ɗauki wani abunka ka zo ka buɗe hanyar ruwan ya shiga, shikenan ba? Sai ka ce Allah ya sa albarka. Shine ka ɗauki sababi sannan ka dogara ga Allah. Kada ka ki ɗaukan sababin ka ce ai mun dogara ga Allah. A'a, in dai dogaro ne baka kai annabi da sahabbai ba. Annabi ya jin yunwa bai ce tawakkaltu ala Allah ya zauna gida ba, fita yayi. Abubakar fita yayi, Umar fita yayi, suka je dukansu suka hadu, sai suka je gidan wani sahabi. Akwai abinci? To cire, muna jin yunwa. Sai suka ci abinci, annabi ya yi musu wa'azi, sai suka fita. Kaga zaka ɗauka sababi sannan kai tawakkul, tawakkalu ala Allah ba'da sababi. To madogara wadda ba za ka taba yin asara ba shine igiyan Allah subhanahu wataala, wannan gurin bin shari'ansa da kuma dogaro gurin neman taimako. Sai malam ya ce man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi wa yakfihi sharra man azzu wa man hanu. Man yattaqillaha, shi attaqwa ana fassara ta da tsoron Allah ba, to thamara ce wannan. Kuma wannan a larabci akwai at-tafsiru bil lazim, lafz ne yana ɗaukan wannan ma'anan, wannan shi thamara ne, outcome, sai a fassara ta da outcome ɗin, alaƙa sababiyya da sauransu. Wannan balaga ne. Asali at-taqwa waqa yaqi wiqayatan. Waqa ya ƙare ko? Yaqi zai ƙare, wiqayatan ƙarewa. To alwiqaya ƙariya. To at-taqwa ɗin ittaqa ya ɗauki sabuba na neman tsari daga wasu bala'o'i ne. Ittaqaitu ash-shamsa kuma harra ash-shamsi bi yadi. A gani? Ittaqaitu al-masamira bi hidha'i. Kaga wannan ittaqa neman tsarin ne. Ka yi amfani da wani abu ka sanya shi shamaki tsakaninka da wuta. Wannan shine attaqwa. To kaga mutumin da ya ga abu haram ya ce kai wannan abun ba ma so, me yasa? Saboda kar mu fada cikin wuta. Wani ma ya ga kaya ya ce kai kayan nan kar ya ci kafana, bari in bar hanyar. In ya bar hanyar ittaqa ne. Ittaqa shauka bimadha? Da kwanan da yayi. Wannan ma ittaqan nara bimadha? Barin haramun da yayi. Mun gane wannan? To kaga a nan in an ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, tsoron Allah a sanadiyan taqawan ne, tsoron Allah ne za ta saka ce kai kar mu fara cikin wutan nan, bari mu bari. Kaga alaka ce kila sababiyya zaka ce. To man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya bi ka'idoji da Alkur'ani da sunna suka zo da shi, in ka bi Allah sawu da kafa, haka suke cewa ko? Yuhmad, to za a yaba mai fi awaqibihi, a ƙarshen al'amuransa. Anan awaqib, awaqibu al'amal, ayyukan da mutumin yayi, ba a nufin awaqib in ya mutu ya bar duniya. Wannan ahadu muallimin alladhi darasa shi yayi wannan fassara. Shi yuhmad, za a yaba mai fi awaqibihi, a ƙarshen al'amarin shi, a ƙarshen ayyukansa kenan. In dai ya aikata aiki na alkhairi to za a yaba mai, ai fi a'malihi. Wa yakfihi, kuma Allah zai kare shi sharra man azzu, sharrin waɗanda suke da buwaya da ƙarfi ma'ana, wa man hanu, da kuma maraunata wadda ba su da ƙarfin da wadda suke da ƙarfin duka. In dai mutum ya ji tsoron Allah, ya nisanci abin da yake haramun, to Allah madaukin sarki zai kare shi. To wannan sai ka ɗauki kyakkyawan misali na yuhmad fi awaqibihi din. Kaga farko ka fara da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya zo yayi wa'azi, farko da ya ce ni annabi ma sun ce mishi karya kai. Amma waɗanda suka bi shi da sauransu, ƙarshe dai me ya faru? Ba an zo an yaba wa annabi ba, kowa sai dai ya jinjina mai.
Bayan da annabi ya bar duniya da shekaru sama da 1400 ko da 300 da wani abu, kafirai na duniya, wannan labari ne sananne, ba sun taru ba, sun ce za su yi ranking ɗin mutane su ga wane ne zai ci wannan gasa. Gasa na matattu ne, waɗanda suka wuce, wane ne a gaba. Sun saka criteria. Suna da mutum yana da mata ne, yana da littafi ne wadda yake aiki da shi, yana da kaza, yana da kaza, duka. Ga sunan Kiristoci birjik a ciki. Sai suka fara inputting na mutane, a saka wannan a yi disqualifying din shi, a saka wannan a yi disqualify, har su Fir'auna ba su bari ba, sun saka duka, an saka, ba a bari ba. Sai Annabi Isa ma an zo kan shi, an ce Annabi Isa annabi ne, amma ko aure bai samu yayi ba saboda rikici. To a cikin criterion da aka saka akwai aure, shi bai ma yi aure ba, saboda haka an yi disqualifying din shi. Kaga insaf suka yi saboda sun taru scholars ne. Kaga an ilimi ne za su yi insafi. Sai daga baya sun yi concluding cewa Annabi sallama in ba shi ba, ba wanda ya cika wannan criterion. Sai su kansu arnan suka mike sun yi masa tafi. Yuhmad fi awaqibihi ne. Haka ne ba? Kafiran kenan fa sun yi hakan. Kaga wannan man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi. Sai ka zo kan sahabbai, kaga abubuwan da suka yi da futuhat. Sai ka zo kan su malamai, su Imam Malik, su Imam Shafi, su Imam Ahmad, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ala raghmi unufil mubtadi'a. Waɗannan dukkan su, ha? Kaga duka sun yi aiki, sun yi rubuce-rubuce, amma yau kuma gashi ana yaba musu. Ko kuwa? Kaga wannan shine man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi. Sannan wa yakfihi sharra man azzu man hanu. Sai wani ya ce a'a, to gashi nan ba shi Shaykhul Islam ya je ya karantar, yayi wa'azi, amma an kashe shi. I wa yakfihi sharra man azzu man hanu, sai an je lahira tukun zaka gane waqahu Allahu sharra ne ko ya fada cikin sharri din. Duniyan nan man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahidu ne. Mutuwa da kam kowa za mu mutu, ko ba haka ne yayi? Saboda haka mutuwa kam kowa zai mutu, amma mutum ya je ya karanta yayi wazi an kashe shi, sai ka ce ai wannan lam yakfihi sharra man azza kafahu Allah. Shi mutuwan kanta ma a wannan hanyar sai wanda Allah ya bashi, zababbu ne. Sai Allah ya zaɓe ka, ya sa maka stamp tukuna mutum zai je ya mutu a wannan hanyar, ya shahadan da in ya mutu ya je an ce mishi, za ce mishi me kake so, zai ce saboda alherin da ya gani, zai ce a dawo ni, a dawo a mayar da ni duniya a sake kashe ni. Me yasa ba za ka ji zafin ba? Wannan alherin baka gani ba. Shine wani sahabi, shi a zamanin Umar bin Al-Khattab ne, na manta sunan shi, sun fita yaki sai aka kama su, an azabtar da su, ba abin da ba a yi ba a gaban shi. Sai an ce to shikenan, wannan mutumin bari za a sa shi cikin mai wadda yake tafasa. Da ake kawo shi sai ya fara kuka. Sai suka ga eh to wannan kila ya danji, wato ya jijjika, ya ji jiki, ku saya ku tambaye shi, zai janye maganan da yayi, zai bar musuluncin? Aka ce mishi me yasa kana kuka? Yace ba wai saboda mutuwa nake kuka ba, ran ɗaya ne. Yace rai ɗin ɗaya ne, da a ce rai na da yawa su sa ni cikin wannan man in mutu, Allah ya sake dawo da ran in sake mutuwa so da yawa, da haka shi zan, wato shi na fi so. Sarkin ya ce kai, wannan a sake shi ya tafi, ko mun kashe ba riban da za mu ci. An ce mashi to me kake so? A'a, sun iya ce musu ni kadai ba zan tafi ba, sauran mutanen da muka zo tare za mu tafi tare. Sarkin ya ce mashi to sai ka sumbaci na ga hannu ko goshi. Ya ce in dai za ka sake su. Sai ya sumbaci inda ya faɗa. Kaga shi ya nuna kaman yayi abin nan ba ya kaskantar da kai ko shi kuma irtikab ne yayi, fiqhu ne yayi amfani, sai ya kwato sauran musulmi ya tafi. Da ya je Umar bin Khattab ya ji labari, yana zuwa Umar ya sauka kan kujeran shi, shi ma ya sumbaci goshin shi, ya ce ya dace kowane musulmi ya sumbaci wannan. Kaga wannan wa yakfihi sharra man azu wa man hanu, amma abin kar aka yi amfani da kwakwalwanka. To man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi, wannan haka cikin ayyukan da mutum yake yi. In an ce kai wannan mutumin Ba ƙaramin mutum ba ne. Ana yaba mashi, ana jinjina mai, to ka tabbatar wannan mutumin mai haƙuri ne. A zalunce shi ya yi haƙuri, a musguna mai ya yi haƙuri, a cinye kuɗin shi ya yi haƙuri. Irin su ne ana cewa kai wannan mutumin. Duka fa in kaga ana jinjina mai kuma shekarun shi sun tafi ko ba su tafi ban, haƙuri ne kawai. Su waɗanda suke ce kai wannan ba ƙaramin mutum ba ne ba, su suka zalunce shi. Wannan ya sani ya cinye kuɗin shi, ya yi shiru, kuma yana zuwa gidan shi su yi hira baya magana. Sai ce kai wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne. A'a, haƙuri yayi. Haka Kanurai suna cewa rashi ne ba? To kaga mun sun ce mutum rashi ne, wannan ba komai ba ne ba, an zalunce shi ne yayi yawa, shi ma yayi shiru. Shine ba kowa ba ne zai yi. Shine sirrin abin fa. Irin su kaɗan ne, amma kuma waɗanda aka samu su ne za su shugabanci gurin. Kuma wani ya tashi gurin shi zai zo. Kaga akwai yuhmad fi aqibihi ko babu? Kuma lahira zaka ci ka girbi alherin abin da kai na haƙuri. Saboda haka sai mutum ya zama mai haƙuri, ya zama mai haƙuri musamman a wannan zamani, musamman a wannan zamani. Kaga al-Imam Shatibi a wancan lokacin ya ce wa hadha zamanu sabri mallaka billati ka qabdin ala jamrin fatanju min al-bala walakinnaha qaswat. Me ya ce? Na tamshi sabahlana walakinnaha an qaswati al-qalbi. Yawwa, sannan ya ce fa ya dai'at al-a'mari tamshi sabahlala. Sai mutum ya zama mai haƙuri. Shi mai Shatibiyya har kuka yayi a maganan shi. Akhi ayyuhal mujtazu nazmi bi babihi yunadi alaihi kasir as-suqi ajmila. Ma waɗanda suke yin qira'at ya ce ku zo fa wannan kasuwancin fa yanzu ba riba, mutane sun gudu, ku zo mana. Sai da ya kira ku, ya kira musulmi, ku zo ku karanta wannan littafin. Sai a gaban ya ce fa hada zamanu sabri, ya ce wannan zamanin haƙuri ne. Saboda haka ka zama mutum mai haƙuri. In baka yi yunkurin bin Allah yadda ya dace da nisantan haram ba, ba za ka san cewa wannan zamanin haƙuri ba. Shine sai mutum ya zama mai haƙuri. Yanzu wannan maganar da muka yi na da na kar aji waƙa da sauransu, ma mutum bai da haƙuri zai bari ne? Zai bari ba. Sai malam ya ce man ista'ana bi ghairi llahi fi talabin fa inna nasirahu ajzun wa khidlan. Haka ne ko? Man ista'ana, wanda ya nemi agaji, bi ghairi llahi, da kuma bayan Allah, fi talabin, cikin wani ko kuma cikin ɗaya daga cikin bukatunsa, fa inna nasirahu, to lalle ko wanda zai agaza masa nan, haka ne ko? Ajizun, ay ajizun, gajiyayye ne, wa khidlanu, mara taimako, ba zai iya taimaka masa ba. Wannan maganin zaka gan shi ta ciki ne ba ta waje ba. Me ma'anan a'a gashi nan naje na nemi taimako mutum ka gurin mutum kaza yayi mun, kaza yayi mun, kaza yayi mun. A'a, nan ba shi ba. Shi farko mutum dan adam in ka je ka nemi a gurin shi, in dai mutum wadda yake ba mutumin da ke da imani ba, farko zai ga kamar eh yanzu shi yayi sama kai kai kasa. Farko kenan. Wani kuma bayan wannan din zai yi maka abin kuma zai je ya yi magana ya ce ai wane mu muka yi mishi kaza, wane mu muka yi, wane mu muka wanke shi, muka yi mai guga fes ya shiga cikin jama'a. Shi na Allah subhanahu wa ta'ala ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wani zai yi sadakan kuma zai je yayi gori. Gashi nan alhamdulillah hawa ne fa ya samu mata, a to ai mu muka bashi. Wani ma ba a ma tambaye shi ba, ai jiya mun ba wani mota, ai jiya mun ba kaza. Wannan sai ka samu wadancan mutanen. Na su ne dama ana yi ne saboda siyasan, sai an kira kyamarori da sauransu. To idan sa'alta wa idza sta'anta fasta'in billah. To ma kisa sallam shi da wa Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud ne? Ibn Abbas ne ko? Shi da Ibn Abbas. Mu'adh ne? Ya gulam inni u'allimuka kalimatin. Mu'adh ibn Jabal, Ibn Abbas ne. Ku je ku duba hadisin kawai.
Ko Ibn Mas'ud ne ko Mu'az ne, ya dai tabbata annabi yayi haka da wani cikin sahabbai, shi ƙarami ne a lokacin. Khalas. A'a, ba tashin hankali ba. Shine ai abin da malamai suke faɗa gurin tafsiri. In kana karanta tafsiri ko kana karanta hadisi, an ce abu kaza ya faru, waye sai ya tukuna ya faru, wani hukunci aka samu? To abin da aka samu kasuwanci iri kaza halal ne, to shikenan. Amma waye cinikayyan? Wasu wani sun ce kaza. A'a, shi wanen cewar shi wanen ko ba shi ba zai canja hukuncin, ba zai canja ba, shikenan. Mun ji wannan? Shine kar ka sha wahala akan abin da bai da amfani. Wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira, suna tafiya, Annabi yana cikin nishadi, sai ce mishi ya gulam, kaga yadda ya mishi magana, akwai emotion ai. Ya gulam, ya kai yaro, ya kai dan yaro, inni uallimuka kalimat. Kaga inni uallimuka, inni lalle ko ni ma'aikin Allah, uallimuka zan karantar da kai kalimat, wasu kalmomi. Ra'aita kalimatin qad yakunu tankir litta'zimi. Wani zan gaya maka wasu maganganu. Bahaushen ya ce haka haka, ai yana yi da gaske ne. Yace ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidu. Idza ista'anta ɗin nan fasta'in, idza zarfun lima yastaqbilu min az-zaman. Idza duk lokacin da ista'ant, in ka nemi agaji ta taimako, fasta'in billah, ka nemi a gurin Allah. Kaga nan kila mutum zai tambaya fa idza sa'alta fas'al, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah, duka biyu. To a nan sabida tabbatar da wannan tauhidin, wasu cikin sahabbai sai da annabi ya kira su ya ce ku yi alkawari nan gaba ba za ku tambayi kowa komai ba. Sun ce na'am, ba za mu yi ba. Mutum yana tafiya kan doki, wannan bulalan da yake amfani da shi gurin horon dokin ya tafin nan, shi ma in ya faɗi ba zai ce mutumin gefen shi mai kamun ba, sauka zai yi. In an ce ba za ka fada a mika maka ba, zai ce a'a, mun yi alkawari ba za mu roki mutum ba. Ya salam, ya lahu min tauhidin. Wannan fa shine tauhidin fa. Amma me wannan mataki ne? Na'am, al-imanu yazidu wa yanqus, shine imani ne in ya kai wani gurin sai mutum ya ga a'a, yanzu ni zan je gurin mutum bayan Allah ya ce ko kuma bayan annabi ya ce idza sa'alta wa idza sta'anta. Daukan sababi, misali ka je ka cika kana neman admission, in dai imanin irin wadancan ne, to shi a gurin shi wane da Allah ranka dai gashi nan mun je mun rubuta jarabawa, gashi nan muna neman admission a guri kaza, wannan shi a gurin shi a'a, yana ganin kaman kayi shirka, ba babban ba, yana ganin a'a kai akwai Allah zaka tambayi mutum haka a gurin shi. Kar kai mamaki, imani ne ya kai gurin. Shine as-silatu bainaka wa bain Allah, alaka tsakaninka da Allah kullun kai ƙoƙarin jarata, kai ƙoƙarin jarata, saboda can gurin in ka kai zaka samu nasuwa, dakhalta jannatad dunya. Wannan istikhara nan littafin an rubuta akan istikhara ba haka ne ko risala. Malamin ya ga mutane suna istikhara ba su san istikhara ba, ba wai ba su san yadda suke ba, madmunul istikhara. Yanzu man ista'ana bi ghairi llahi fi talabin fa inna nasirahu ajizun wa khidlanu. In ka nemi a gurin mutum, to ka je ka nemi a gurin gajiyayye ne wadda ba zai iya taimaka maka ba, sai ka ga wannan abin ta ciki ba ta waje ba. In Allah subhanahu wataala ka je ka ce ya Allah ina neman aiki kaza, ka yi specifying abin da kake so, kuma Allah ya ce idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'a idza da'ani, haka ne ko? Wa qala rabbukum ud'uni, jawabu talab, astajib lakum. Sai kaga kuma misali ka roki abin baka samu ba, ya abin baka samu ba, a'a kai yaya akwai abubuwa su da suke hidden kai baka gani.
In ka roki Allah, ko ya baka abin da kake so a lokacin, ko ya ajiye ya baka a lahira, wadda wancan expensive ne, ko kuma a ajiye ta a baka a lokacin da ya dace, wadda kai baka sani ba. Ko kuma kai kana neman aiki ne, ko kuma kana so ka samu kuɗin da za ka yi wannan kasuwancin, ko kuma ka ga wani fili kana so ka siya. Kana neman kuɗin baka samu ba, kila kuɗin nan, da a ce in ka siya gidan, ashe filin in ka siya ba filin mutumin ba, za ka je ka shiga rikici ne, kuma kudinka na bashin nan ya tafi ya shiga duniya, ka je a kulle ka, sai Allah ya hana ka kuɗin. Ana cewa to ni dai na roka baka ban samu ba. Da ka samu za ka shiga musiba, kai baka sani ba. To yanzu wannan da ce za a buɗe lauhul mahfuz a nuna mashi gashi nan, me kake so, amma fa ga abin da zai faru, shi a'a to ku bari shi da kanshi. To amma Allah baya yin haka. Wannan duka me yasa ana yi? Ana gwada imaninka ne, karatu ne. In dai kai ƙarami ne, kai haƙuri, zaka ga gurin. In kai kana karantarwa da wazi ma, in baka fahimci wannan ba, a aikace zaka fahimta. Na'am, zaka je ka nemi wani abu ne da gaske fa, kuma zai ga baka samu ba. Ana gwada ka ne yaya imaninka yake. To yanzu tun da gurin Allah ne, lokacin da ka daga hannayenka cikin dare, ka tashi ka yi sallah, ka roki Allah, farko kai dai ka yi sallan dare, ka yi addu'a, duka bi menene? Ibada. A lahira za a ce maka farko gashi lokacin da ka je ka yi sallah, ka yi addu'a, wannan ladan ibadan, kafin a zo kan ka nema baka samu ban. Amma duniya wane ne wadda zaka je ka ce mishi ranka dai ina neman aiki ko kuma ina neman abu kaza, zai tashi yayi maka. In ya kasa zai ce maka to shikenan, wancan din ba a samu ba, amma ayi haƙuri ga wannan, sai baka abin da yake fiye da aikin. Wane ne zai maka haka a duniya? Yana da ma'ikon yin hakan? Ka ce babu kawai. Mun gane wannan bayanin? Saboda haka in kana neman abu baka samu ba, kar ka tayar da hankali. Kai baka san gobe ba, baka san anjima ba, kana yawo lafiyanka kalau, to ka gode wa Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi, alherin da kake cikin ta na yanzu nan ita ce taka, ka rayu da ita. Mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka kai iya ƙoƙarin ka gina sila mu'amala tsakaninka da Allah, ka gina imaninka, ka kyautata ibada, ka yi zikiri, ka yawaita salati, ka yawaita istighfari, yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka yawaita la haula wala quwwata illa billah, kai sallan dare, ka jara tsakaninka da Allah. Allah zai baka zuciya nagartacciyar zuciya wadda ta san duniya, ta san lahira. Saboda ita duniyan in ka santa da gaske da kyau, to a nan ne duniyan za ta zama ba komai ba gurinka. Saboda haka in za ka nema, ka nema gurin Allah. Man ista'ana bi ghairi Allah fi talabin fa inna nasirahu ajizun wa khidlanu. Sai ya ce man kana lil khairi manna'an falaysa lahu ala al haqiqati ikhwanun wa akhdanu. Man kana, wanda ya kasance manna'an lil khairi, mai mataka hanawa ga alheri, kenan shi alheri abu in ta gurin shi ne ba za a samu ba, falaysa to babu lahu ga mutumin nan ala al haqiqati, haqiqanin al'amari, ikhwanun yan uwa, wa akhdanu kishiyoyi. Wannan asdiqa ne akhdan din, kaman atfu tafsir ne, ikhwan wa akhdan, yan uwa da abokai na gaske din babu. Shine wala turja samahatu min bakhilin fama lidhamani fi nari ma'u. A cikin wuta dai mutum ba zai samu ruwa ba, haka ne ko? Mutumin da yake matakar yana da matakar ruwa, to shi ma karkai tsammanin zai baka. To a nan man kana lil khairi manna'an falaysa lahu ala al haqiqati ikhwanun wa akhdanun. Wannan ka ɗauki kyakkyawan misali akan masu kuɗi, musamman da 'yan siyasa. Mutumin ne ya zama dan siyasa, ya samu mulki, ka bashi sati ɗaya ko biyu, in dai an ce wane shi ne, to a lokacin za a fara zama a kofan gidan. Lokacin da ya sauka, me zai faru? Za su wase. Almar'u fi zamanin iqdami ka shajara.
Wan nasu min hawliha ma damat ath-thamara hatta idha raha anha hamluha ansarafu wa khallafuha tuqasu al-harra wal ghabara. Mutane su almaru fi zaman iqdami ka shajara, kaman kai din icce ne, kai 'ya'ya za a zo a taro a gutsuro 'ya'yan. In kuma an fara zafi 'ya'yan babu, ba zai zauna ƙarƙashin ma zai ci wannan inuwan ba sanyi, inuwan ma sai suki. Shine wani ya ce kunu ma'an nas ka shajar yarmunahu bil hajar fatarmihim bi atyab thamar. Makarimul akhlaq ne wannan, amma wala yulqaha ne alladhina sabaru. Amma mu sai mu dawo inda muke. Kaga in mutum baya alheri, ba shi da 'yan uwa na gaske. In yana da alheri, wannan sai ka fara da masu karantarwa. Kana karantarwa da wazi, ba ka yi da gaske, kar ka lura da waɗannan da suke taro a gurinka, ba da gaske suke yi ba su ma, saboda kai ma ba da gaske kake yi ba. Suna jiran su samu wani abu su wawura su tafi ne. Karshen ta ma wani zai ce wannan mugu ne, ashe gashi nan muna tare da mutumin nan shekara 15 ko 20, ashe baya karantarwa. Wannan wani ne yana bin wasu, yau suna wannan garin suna wazi, gobe suna wannan karatun, sai ya je ya haɗu da wani wadda yana karantar da kanikancin ilimin. In ya yi shekara ɗaya biyu sai ya ce ashe wancan mutumin mayaudari ne wallahi, kuma wannan waƙi ne. Sai ce ashe wannan Allah bai rufa mana asiri ba. Man kana alkhairi manna'an ne, kuma wani yana da ilimin fa ba zai zo na ya bayar ba. Sannan masu kuɗin, wani yana da kuɗin ba zai bayar ya cire ba, abin ya cire ya bayar ba. Wani yana da hanyar da zai saka mutane aiki, Ba zai yi ba, amma zai ce waye ni zan saka wani mutumin nan nan gurin? Kaga shi ma saka shi aka yi fa. In ya je ba akan iska yake zama ba, akwai kujeran da yake zama. Kujeran nan wasu ne suka yi mai hanya shi mai shiga. To ba kujeran shi ba kai ka nema, wani kujera ne a wani guri, shi yana da hanya ne da Allah wannan. Sai in ya zo na ce ni zan yi wani hanya ya za wato ya samu kuɗi, sai ya zo ya yi competing da mu. Haka suke faɗawa. Suna ganin yanzu mutum ya samu kuɗi yanzu zai yi gogayya da su. Sai ka fara saka tufa irin yadda su suke sakawa. To ba mu san a wani gari ne an ce wannan tasu ba. Wa ya ce wannan irin su suke sakawa? Uban wa ya faɗa? A ina aka ce wannan kayan sai su wane? Akwai ne? Babu. Kafin a haife ka ana sakawa. In ka mutu ma za a saka. Mai kamfani ma ya mutu amma na bugawa. Kuma gaba. Sai mutum ce wai sai shi. Shi din banza. Me zai yi maka? Ba abin da zai yi maka inda ya mutum ne. Mun ji wannan bayanin? Shine kana da hanya ka taimaka wani, amma wani yana da hanyar ya samu ce aka kawo teburin shi aiki a guri kaza slot 5, sai ce miliyan 3 3. Ba haka ake yi ba. Aiki a guri kaza tab miliyan 7 7. Dukkanku, kai mai siyarwa da kai mai siyan, dukkanku sinannu ne in kun siya. With due respect. Haka ne mutane suna yi, amma haram ne, kar ku yi. Mun ji wannan bayanin? Shine in kana da hanya ka taimaka, in kana da hanya ka yi wa mutane, amma ka sani in dai ka samu wani abu, akwai waɗanda za su zo gurinka wadda ba mutanen kirki da gaske ba, sun zo ne saboda wannan alherin. In ka samu babban aiki za ka samu sabbin abokai. Mun ji wannan bayanin? Saboda haka sai mutum ya zama mai kyauta, kar ya zama manna'in lil khairi mu'tadin athim. Man jada bil mali malan nasu qatibatan ilayhi wal malu lil insani fattanu. Assalam. Man jada bil mal, wanda ya kyauta da dukiya, ya zama mai bayarwa, malan nasu mutane za su karkata gare shi qatibatan gaba ɗayan su, sai su ce wane mai kyauta ne. Qatibatan ilayhi ay malan nasu ilayhi gashi. Sai malan ya ce wal malu, saboda kuma shi dukiya lil insani ga mutum fattanu zai fitine shi. Dukiya tana fitini mutum. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ya ce li inna li kulli ummatin fitna wa inna fitnata ummati almalu.
Wannan Imam Ahmad ya kawo cikin musnadin shi, hadisi na goma dub abin nan 17,471 ne. To, inna li kulli ummatin fitna, kowace al'umma akwai irin fitina babba wadda Allah madaukin sarki yana jarraban su da ita, zai jarrabe su da ita. Yace wa inna fitnata ummati, fitinan al'ummata abin da za a jarrabe su da ita, almalu, dukiya. Wannan zamanin baka bukatan fassaran wannan kuɗi, haka ne ko? Almalu. To wannan mutum ya samu dukiyan, ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malun, faman la indahu fa anhu an-nasu qad malu. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu, faman la indahu dhahabu fa anhu an-nasu qad. Ra'aytu an-nasa man fadda ila man indahu, faman la indahu fa anhu an-nasu man fadda. Mutane in kana da shi zaka samu sabbin mutane har manya. Wani ma Allah ya kai ka inda zai kai ka tukuna ka gani. Zaka zo ka yi wani tafkekin gini, ka siya babban mota, sai wani ya ce, ah, to yaya ai irin wannan abin kuma ba za a nemi shawaran shi ba? Da fa baka kai ba, yanzu ka kai, menene? Kuɗi ne kawai. To ka je banki mana ka ba su shawara inda kuɗi ne. Yanzu saboda shi wannan yayi wannan marainin waye ne fa? Yana ganin, ah, wannan bai kai ba, to Allah ya ba shi kuma. Kai da kana ganin kai ne mai kuɗin, su Hamana da abin nan Karuna su ne shugabanninka, su ma gashi nan inda kuɗi ne. Shi yasa ba a girmama mutum saboda kuɗin shi. In ka yi kaiwawa ne. Na'am, kana zaune, kana tafiya, in ka ga mota mai kyau kar ma ka juya. In mutum yana so ya saukar da gilashin shi ya maka sallama. Amma kana tafiya saboda ka ga babban mota kana kallon shi, ina ruwanka da shi? Ina ruwanka da motan shi? Su fada su yi magana su ce wannan yana da girman kai. Ƙwarai, kai ma kana da girman kai. Kai din me yasa kana wuce sai kai popon? Kai mota ne mutum ya maka pon, kuma yana ce maka wannan yana da girman kai. Na'am, ana da girman kan. Shine kana tafiya ba ruwanka da su, kar ka juya ka kalle su. Ka fita bakin hanya za ka sallake kwalta ko mutum yana fita da mota, kar ka kalle shi, na ruwanka da shi. Saboda wani ya ganka masa ce kai wannan, a'a, ba so a hawan motar ne. To ba dole sai ka ɗauki mutumin ba, dole ne. Mun ji wannan. Ka zama kana da izzatun nafs, ka girmama kanka, ka mutunta kanka, sai mutane su mutunta ka. Ka san sirrin zama da masu kuɗi? Ka nuna kai fa kuɗin nasu ko sun baka baka buƙata, za ka ga mamaki. Wallahi sai sun zo gidanka. Me yasa? Saboda ka nuna to kai ina ruwanka da nasu. Amma ka nuna kai kana bukatan tasu, ha? A nan ne za ka zube. Saboda haka in dai dukiya ne, fitina a wannan zamanin na dukiya abu ne wadda yake zahiri. Gashi nan ba irin safin da ba a yi saboda neman kuɗi. Sai ga kuma kuɗin an nemi kuɗin an samu an tara an kai inda aka kai, me za a nema kuma? Shine almal wal jahu. Shine lokacin da suke neman kuɗin, kowane irin kafirci za a yi, a kashe mutum, a sha jinin mutum, a yayyanka mutum guntuwa guntuwa. In an tara kuɗin kuma saboda neman mulkin za su yi kafirci wadda yake fiye da na kuɗin. Kasan sirrin? Saboda akwai kuɗin, za a yi amfani da kuɗin ne a yi wancan barnan. In ba haka ba jama'a, mutum irinka babba, mutumin da ya kai shekaru 30 ko 40 a duniya, cewa ne wai ya bata, mutum zai bata ne? Tsakani da Allah fa, sai ka ce leda, mutum zai bata? Satan shi aka yi, wasu ne za su ɗauke shi su je su yi safi da shi. Ɗaya daga cikin malamai ya faɗa, ya ce wani lokaci ya fita bayan gari ya ga mutum ne ya ɗau jini yana zuba a kan shi. Wannan wasu sun ji. Ya yi fon da sauransu, mashi mutumin bai ma kula da shi ba, saboda kafircin ya yi gaba. Irin wannan abin ana yi yanzu a ɓoye. Akwai kasuwanci da ake yi, kasuwanci na mutum, dillanci, akwai dillalai. Wannan ai kun sani inda a social media ne, mutum nawa aka kama yana dillancin mutum. Me nawa aka bashi ya kai yaro, kowane yaro akan 500,000. What a pathetic amount. Ka duba wannan kuɗin, 500,000.
Ka je ka siyar da mutum. Al'adamiyu za ka je ka siyar da shi. Al-ma'aikin sallam cikin hadisi al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thalathatun ana khasmuhum. Mutane guda ukun nan da ni suke yi jayayyansu, da ni kai tsaye za a yi. A cikinsu akwai mutumin da ya saci mutum, ya je ya siyar, ya cinye kuɗin. Allah ya ce ana khasmuka, da ni za a yi faɗan. Kaga mutumin nan ya tari arado da ka, ya tari arado da ka. Shine kaga wannan duka sharrin menene? Sharrin kuɗi ne. Wannan furelta ma ka gani, mutum ya je zai zama arne ya samu kuɗi. Aya an yi wani mutum, an ce daga ina ka samu wannan kuɗin? Ya ce ya siyar da lahiran shi ne ya samu kuɗin. Wa shahida shahidun ne, shahida ala nafsihi na fi duniya. Kaga wannan musiba. Saboda haka dukiyan nan ko abu da za ka yi, kai musulmi, ka zama kana da manufa. Duk abin da za ka yi ya zama kana da ansa, tangible answer, vivid, mai amfani kuma akan abin da za ka yi. Za ka siya biro, me za ka yi rubutu, me za ka rubuta? In babu, kar ka siya. Kaga shikenan. Amma sai ga mutum yana neman kuɗin, ya tara, me za ka yi? Shi kawai kuɗi yake nema. Me za ka yi da kuɗin? Kuɗi kawai. Shi yasa kawai ana ta neman kuɗin. Ka ci mutanen da sahabbai su yadda suka mayar da duniyan ba komai ban, mutum ba zai tashi ma neman abinci ba sai ya jin yunwa fa. Wani sai ya jin yunwa zai ce akwai abinci a gida, babu, sai ya ce to bari a ji a nema. Zai nema ya kawo, an ci shi kanan, sai ya je harkan shi. Amma wani yanzu ya ji shinkafa buhu ɗaya da mai galan 2, amma yana ganin to wannan ba zai wuce wata 2 ba, to watan gaba fa. Wannan ita ce waqi'in ɗinmu, waqi'un al-mu'asir ne. Wannan menene? Buri ne. Wa gharratkum al-amaniyu. Aga mutum dama shi kullun himman shi ya samu ya tara, ya samu ya tara. Amma wallahi ko banki account ɗinka ma wa'azi ne akan kuɗi ba zai taru ba. Me yasa account zai cika? Ku je ku tambayi masu banki, ni ban san wannan karatun ba, amma ku tambaya, shin account yana cika? Akwai limit ne wadda za a ce a account ɗin nan fa ya cika, sai da ya ce maka a kai upgrading, amma zai shiga ba za su yi magana ba, ya shiga kawai. In za ka cire ne a ce a sai ka yi abu kaza zai fita, amma ya cika ka buɗe wani account, nan ba a yi. Wadda shi bankin kanshi ma wani iskancin kanshi ne. Wannan yin bokon sun sani. Kai a yi banki wannan, ka je ka duba, abu ne wanda yake sananne. A zo a yi amfani da garinku a samu kuɗi kuma a tafi. Kai ka zo ka buɗe banki, wannan ya zo ya sa kuɗi, kuɗin da ka saka zan ba wani bashi kuma zan zuba riba a kai. Ni mai na yi? Ba abin da na yi. To wannan mu ba shi ba ne mihwarin mu, amma wannan abu ne sananne. Saboda haka kada ya zama kai burinka da hadaf ɗinka ka samu kuɗi. In ka zama haka, to kai ma za ka yi duk yadda za ka yi ka samu kuɗin. Kuma in jarabawa ta bullo maka, ba za ka iya cin jarabawan ba. Shi ne yanzu maganan da muke fada na aikin nan. A ce maka wannan aikin miliyan 3, wannan aikin miliyan 3, sai ga wani yana da miliyan 2 ya ajiye kuɗin, ko kuma yana kasuwanci, sai ya cire wannan ya je ya ci bashi, ya zo ya ba da miliyan 3 a bashi wannan aikin. Me kai wai siyan aikin yayi? A'a, al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Kun canjawa abin suna, bribe ne kuka bayar. Amma me ta kai ku wannan? Wal malu lil insani fattanu. Shine abin da annabi ya fada, wa inna fitnata ummati al malu, dukiya. Sai shi mutum kai nan gurin fa ka samu aiki, basic salary su ma ya kai 350,000, in dai ka hada da kaza da kaza, burin banza zai kai 500,000 ko bakwai, kuma a wata suna ba da kaza. Ya saya yana lissafi, an ce mishi aikin miliyan 7 ne, ya je ya hahada miliyan 7 din ya bayar, an ba shi aikin kuma. To yanzu kai in ka je gaban Allah me za ka faɗa? Annabi ya ce la'anallahu rashi, wanda ya ba da bribe da wanda ya karɓa duk Allah ya sine musu. Kai kuma Allah ya zo ya baka kuɗin, yanzu kai kana da miliyan 7, saboda kai kana da mataccen zuciya.
Mai kashe wando. Baka san abin da za ka yi da miliyan 7 ba, za ka je ka bayar a baka aiki a wata, to shekara nawa za ka yi kafin ka tara kuɗin ma? Yanzu wanda yake da miliyan 10 da 7 jama'a da miliyan 3 bai san kasuwancin da zai yi ba, sai ka je ka zama bawa. Aikin gwamnati fa bauta ne fa. Wani muna zaune da shi ya ce wallahi aikin nan da yau mun fi shekara 10 muna yi, Allah ne ya sa da rabon mu, amma ya ce wannan ba burin mu ba ne. Ya ce abin da aka rubuta mu zo ƙarfe 8 mu tashi ƙarfe 4, amma ba ma yi. Ya ce ba ma yi kuma za a tambaye mu. To ya za mu yi? Allah dai ya ji kanmu, haka ya ce. Kuma za a tambaye ka, wani ya zo ofis baka nan, ina ka je? Ka je gurin wani mutum ne ko kuma to wannan awannin da baka nan a lahira za a tambaye ka wannan kuɗin ya kaci. Wannan aikin kake so? Allah ya baka kuɗin da za ka yi kasuwanci? Wai security? Ina security ne? Wannan aikin gwamnati security psychology ne wallahi. Kwakwalwa ne suka mutu, wai mutum shi a'a ka nemi aiki ai security ne. Ina security a nan? Kenan mutanen da suka ba su ma san aikin gwamnatin ba, ba security kenan. Sun mutu sun rayu suka gama rayuwarsu har suka tafi, ba security ne? Kai ka tambaya cikin masu waɗanda suke aiki da security nan, ha? In sun shiga lungu ba a ci gurin waɗanda ba su da security suke zuwa su nemi kuɗin ba? Na'am, waɗanda suke yin kasuwancin da kana ganin ba security, ai zuwa kake gwamnatin ma wani lokaci gurin waɗanda ba su da security da kuke faɗa, su ce a ba su bashin miliyan 200 ko biliyan 2 kuma su baku, kuma kai a karatunka ba shi da security. In ka ce ai wannan yana da kuɗi, a'a, to kai baka tsammanin rahama Allah ne kai. Shine kamar da wani malami ya faɗa, ya ce kai baka tsammanin rahama Allah sai a ƙarshen wata. Haka ya ce, kai da baka tsammanin rahama Allah sai a ƙarshen wata. Shine ka tashi kai wani abu, karkara yana kaɗan ka yi, kuma wallahi ka rabu da duk wanda zai ce mun gawa ne ai ya saka albasa a gaba ya zauna, ka yi haƙuri. Wallahi ka roki Allah kai kasuwancin nan, ina gaya maka sai mutumin nan ya zo ya ci bashin albasa buhu 2 a gurinka. Wallahi kai da gaske. Amma kai shi kenan kana so ka ga kanka a sama tun farko, ba yin haka. Allah bai tsara rayuwan haka ba. Mun gane wannan bayanin? Saboda haka ka zama mai haƙuri. Ga kana da miliyan 3, kana so ka yi investing a nan gurin, an ce amma fa wannan abu akwai wahala, ka ce zan yi mana. Gashi nan wani yana neman 50,000 ya fara wani kasuwanci ya kasa. 500 fa. Dazun nan ma wani mun yi maganan nan a gurin aiki. Ya ce muna neman 500,000 na mu yi investing, amma ya ce amma mun kasa samu. Amma kai Allah ya baka 500,000 so shida, ka je ka ba da bribe an tsine maka. Mun ji wannan bayanan? Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah, kada ka saba wa Allah, kada kuɗi ta fitine ka. Allah madaukin sarki ya rufa mana asiri. Lokaci ya tafi ba? Karfe nawa kuke sallah? Sai mu sai ana. Mu sai ana abin da mun karanta da dai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya gyara halayenmu. Allah madaukin sarki ya fadakar da zukatanmu da hankulanmu. Wannan colonialism da ta cinye zukatanmu da mutuwar zuciyar nan, Allah madaukin sarki ya kawar da ita. Allah ya raya zukatanmu. Allahumma yassir umurana wa akhtim bis salihati a'malana. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.